Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a fitowa ta 10 a littafinmu na Alhaki Kwikwiyo Ne, wallafar Balaraba Ramat Yakubu. Ina fata kuna ci gaba da bibiyanmu da dakonmu a cikin irin shirye-shiryen da muke kawo muku a Fa'ida ta Kowa. To, yau za mu tashi kashi na 10 kamar yadda na yi bayani. Shi kuwa Alhaji Abubakar a kullum roƙon Allah yake don ya sake gamuwa da yarinyar da ya gani. Allah maji roƙon bawa, sai dai jinkirin amsawa. Da Allah ya karɓi wannan roƙo na Alhaji, amma bai biya masa buƙata ba sai bayan wata 3 Allah ya haɗa Alhaji da Saudatu. Tun ranar da ya ganta ɗin nan da ta koma gida bata ƙara fita ba sai ranar da za ta koma makaranta. Da ta koma kuwa sai da suka shafe wata 3 sannan aka sallamo su gaba ɗaya daga makaranta. Kuma dama ita 'yar aji 5 ce. Ranar da Allah zai haɗa fuskokin waɗannan mutane biyu kuwa sai ya zamanto Saudatu tana tare ne da uwarta wato Rabi. Shi kuma Alhaji Abubakar yana tare ne da wani abokinsa Alhaji Uba. Abin mamaki, ranar ma ya zo daidai wurin nan sai kuwa ya yi arba da Saudatu. Amma a wannan karan ita da wata dattijuwar mace suna tsaye. Haba malam, ba sai Alhaji ya ci birki ba. Alhaji Uba kuwa ya yi muguwar razana. Allah dai ya kiyaye, babu mota a kusa da motarsu. Ya je daidai inda suke tsaye ya tsaya, nan da nan ya fito daga motar yana fara'a, yana magana, yana rusunawa. Ya ce, sannu dai, ina kwana? Sai Rabi ta ce, lafiya lau Alhaji, ina gajiya? Ita kuwa Saudatu da ta Alhaji ta ga shi ma ita yake kallo kuma ya gaishe ta, sai kawai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ta bar shi tare da Rabi kawai da Alhajin suna magana. Sai Alhaji Abubakar ya ce, ina za ku je ne haka? Rabi ta ce, wallahi za mu je unguwar Karkasara, tasi muke jira. Alhaji Abubakar ya ce, ai za ku gaji da tsayuwa, ku shigo nan na kai ku ya fi sauƙi. Nan da nan Alhaji ya buɗe wa Rabi ƙofa ta shiga, ita ma Saudatu ta shiga. Alhaji ya shiga motarsa yana cike da farin cikin saduwa da wannan yarinya da ta fi wata 3 yana tunaninta a ransa. Kullum da ita yake kwana kuma da ita yake tashi. Shi kaɗai ya san irin wahalar da ya sha a watannin nan da suka wuce. To, yanzu suna shiga motarsa sai ya gyara madubin cikin motar daidai fuskar Saudatu. Saboda haka kafin ya kai su inda za su, ya riga ya ƙare wa Saudatu kallo tsaf. Lokacin da ya isa ƙofar gidan da zai sauke su, sai ya tambaye su lokacin da za su koma. Rabi ta ce sai an yi sallah azahar. Bayan ta gama gaya masa ne sai ta yi hanzarin shigewa gidan da suka zo. Saudatu za ta bi ta, sai Alhaji ya ce da ita, dakata mana mu gaisa. Ai za ki bi ta ne da farko, yaya sunanki? Saudatu kam ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, sunana Saudatu. Alhaji Abubakar ya ce, wace makaranta kike yi? Dala na yi, amma mun gama a wannan shekarar. Alhaji Abubakar ya ce, alhamdulillahi, wato dai ke a waɗanda suka fita kenan kina cikinsu. Allah sarki, to Allah ya sa Malama Saudatu ba ta da miji ko kuma wani wanda yake santa. Idan ina da miji ai ba zan tsaya da kai ba, wannan kam gaskiya ne. To kwallar fa ita akwai ko babu? Saudatu ta ce, wannan kam ba ɗaya ba ɗaya ba ba biyu ba. Alhaji Abubakar ya yi dariya sannan ya ce, kwallayen sun cika ɗakin, in mun kawo tamu kuwa za a samu wurin ajiyewa? Saudatu ta ce, za a samar musu wurin ajiya. Yauwa, haka nake so, haka nake so na ji. To zan dawo idan an yi sallah azahar na mai da ku gidan da kuke dan na san gidan ko? Saudatu ta ce, to Allah ya kai mu lokacin. Wannan ita ce sallamar da ya yi da su, shi kuma ya koma mota. Ita kuma Saudatu ta shige gidan da uwarta ta shiga. Zaman Alhaji Abubakar kenan a mota sai ya yi hamdala ya fara ba wa Alhaji Uba labarin Saudatu tun ranar da ya fara sa ta a idonsa har kawo wannan rana. Sannan kuma ya gaya masa cewar ya ɗaukar wa kansa alkawarin yin sabon aure. A cikin abokansa babu wanda yake sakewa ya yi maganar iyalansa da shi irin Alhaji Uba. Ranar dai haka Alhaji ya yi ni yana farin ciki.
Har lokacin da zai mayar da su Saudatu gida ya yi, banda nishaɗi ba abin da yake yi. Ana idar da sallah azahar ɗin kuwa bai fi minti 30 ba sai gashi a ƙofar gidan. Har ya tura yaro lokacin da suka fito, sai nan da nan ya kuma durƙushewa ya gaida Rabi, sannan kuma ya buɗe mata ƙofar motar ta shiga motar. Bai rufe ba sai da Saudatu ita ma ta shiga, suna satar kallon juna, suna murmushi. Alhaji ya ja su har sai da suka isa unguwar Rimin Ƙira. To da yake mota ba za ta shiga ba, dole sai ya kulle motarsa a nan titi ya bi Saudatu a ƙafa har ƙofar gidansu. Ita kuwa Rabi tana fitowa daga motar bata tsaya jiransu ba, ta dai ce da shi ta gode, amma nan da nan ta yi tafiyarta, tuni ta isa gidan ta shige abinta. Da suka isa gidan sai Alhaji ya ce da Saudatu zai dawo da yamma, saboda haka ta yi jiransa. Suka yi sallama, ya ɗauko ₦50 ya bata, ya juya ya tafi. Bayan tafiyar Saudatu ta jima a soran gidan nan tana tsaye, don kuwa abin ya bata mamaki ƙwarai da gaske. Tun da take bata taɓa kama ₦20 ba tata, yau wai ita ce da ₦50 cif a hannu. Saudatu dai sai da ta kuma leƙawa don ta kuma ganin Alhaji. Tana leƙawa kuwa shi ma an yi sa'a ya waiwayo, sai suka kama haɗa ido, suka kuma haɗa ido. Alhaji ya ɗauko mata hannu, ita ma ta ɗaga masa nata hannun. Banda su dai ba wanda ya san dalilin ɗagawa wannan hannu nasu. Ƙarfe 8 na dare na yi, shi kuma Alhaji Abubakar yana gama fesa turare a jikinsa, don ko abinci bai ci ba a wannan rana. Allah Allah yake yi ya idar da sallar isha ya shirya da wuri. Kamar dai sabon saurayi haka yake ɗokin zuwa wurin Saudatu, har wasu 'yan waƙe-waƙe yake yi. Lokacin da ya rabu da ita ya koma motarsa, gani yake kamar daren ba zai yi ba, balle ya samu komawa wurin nata. Shi a ra'ayinsa da kuma irin natsuwar da ya yi, gani yake yi a sati 2 ma a iya gama bikin, in dai har ta amince da shi. Ko da yake dai bai yi hira da ita ya karanci zuciyarta ba, duk da haka yana ganin da wuya ta ce ba ta son sa. Ya daɗe dai yana zulumin yadda wannan abin zai kasance in har Saudatu ta ce ba ta so, don kuwa idan ta ƙi shi to zai daɗe kafin ya cire ta a ransa. Alhaji Abubakar dai haka yake faman sake-sake a cikin ransa har ya gama shirinsa ya fito waje, har ya kusa fita ƙofar gida sai Amina ta biyo shi da sauri ta ce masa, Alhaji na tambaye ka zuwa unguwa ka ce za ka kai ni, gashi yanzu za ka fita. Alhaji Abubakar ya ce, ina da inda zan je yanzu, ki yi haƙuri gobe zan kai ki. Haba Alhaji, bayan ka sa min rai har na shirya kawai kai nake jira, na gaya miki ban da yau, don me ba za ki yi haƙuri ba? Ko dole ne zuwa unguwar? Ba dole ba ne a wurinka. Ni idan ka yadda zan je da tasi tunda ni dole ne a wurina. Ki shiga tasi don rashin mutunci ko don me? To ban bar ki zuwa unguwar ba. In kuma ban isa ba to ki je a tasi ɗin. Har Alhaji Abubakar ya juya zai tafi sai ya ji Amina tana cewa, idan da Halima ce ai da ka kai ta, tunda kana jin tsoronta, ni da banza ai duk ɗaya ne a wurinka. Ni dai iya abin da na gaya miki kenan, bana kuma son wani surutu. Ai ba dole ne shiga motar taka ba, zan tafi a dattawa da kuɗina. Alhaji Abubakar bai kuma cewa da ita komai ba, tuni ya riga ya juya a lokacin da take wannan maganar. Ita gani take yi ma bai ji ta ba, shi kuwa ya ji ƙyale ta kawai yayi. Ya ga irin gudun hankalinta. Ya yi waje ya shiga motarsa, bai ƙara tunawa ma da wani Amina ba. Yana fita da motarsa daga gidan ya manta komai. Yana isa gidan su Saudatu, a zuciyarsa yana fitar da motarsa daga gidan ya manta da komai, tunanin Saudatu yake kawai, babu komai a zuciyarsa. Yana isa nan jikin firamaren Shahuci sai ya kulle motarsa yana takawa ɗaiɗai. Ya shiga lokon gidansu Saudatu, ya ɗan jima a ƙofar gidan kafin ya sami yaron da zai aika. Ga dai maza nan manya suna wucewa amma babu yara. Bayan ya tura ne jimawa kaɗan sai ga Saudatu ta fito da tabarma a hannunta. Kafin ta ce wani abu sai da ta shimfiɗa masa tabarmar tukunna, sannan ta durƙusa a gefe ɗaya ta ce masa, sannu da zuwa, ina wuni. Alhaji Abubakar duk abin da take yi ya kasa ɗauke idonsa daga kanta.
Saudatu, ina wuninki? Ya mama, tana lafiya ko? Lafiya ƙalau. Ka je gida lafiya? Ƙalau na je gida, amma tunaninki ko da abinci hana ni ci yayi. Saudatu ta sunkuyar da kanta ƙasa ta yi murmushi, domin gani ta yi nasa tunanin abinci kawai ya hana shi ci. Ita kuwa yini ta yi kwance saboda zazzaɓin da ta kamu da shi na wannan rana, domin tsigar jikinta tashi take, ballantana ma da suke yin magana. Ita da Rabi tana ba wa Tasidi labari yadda Alhaji yake da kuma irin yadda girmama tan da ya yi, ya buɗe mata mota sannan ya risina ya gaida ita. Tasidi ta ce, ke dai Allah maji roƙon bawansa, mu ma ya ji namu roƙon. To ni me zan ce ne? Allah dai ya zaɓa mana abin da ya fi alheri kawai Tasidi. To dama hakan ne mana, amma kuwa idan Saudatu ta aure shi ba ita ba rashin jin daɗi, ai mu ma mun huta Rabi. Rabi ta ce, haka kika gani? Kin huta ko kuwa yawon bin malamai ya same ki? Aka ce da ke matansa na gida suka ji zai yi aure zaman za su yi wani abu ne don an bi malamai? Ai malami abu abu ne, su ne suke bi na birni tunda suna da kuɗi, ni kuwa na bi na ƙauye daidai ni. Ni dai fata na kullum shine Allah ya zaɓa mata nagari, shi ma wannan ɗin Tasidi idan da alheri Allah ya sa a yi, idan kuwa babu to Allah ya watsa. Yauwa, to yanzu kika yi magana, amma dan tashi a tsaye ai wannan halin tashi ne ya yi. Tunanin matansa nake yi, kin san fa matan alhazan nan ba ƙasa ba kasafai suke son kishiya ba, kuma Tasidi me za ki kai mata ɗakin? Mu ba wani kuɗi ne da mu ba da za mu ba wa mai kuɗi 'yarmu. Hanyar Allah ai yawa ne da ita, wanda ya bayar da miji haka za ki ga ya bayar da abin da za mu kai ta wato gidan mijin. To Allah ya fitar da mu kunya, ya sa alheri a cikin al'amarin. Amin dai. Yanzu shi zai zo ya ɗauke kuɗin kenan, a sha zan leƙa na gan shi. Sai Rabi ta ce, ke kin gan shi ne? Irin ƙotsassun masu kuɗin nan ne. Ke kuwa Rabi ruɗewa wallahi na yi. Ba ruɗewa ba ce gaskiya, sai kin gan shi kya gane abin da nake nufi. To shi kenan, ke kuwa Saudatu na san ki wajen hankali, to ga ranarsa, kada ki yarda duk wani abu da zai ce da ke ki yi suɓul da baka, ki ba shi amsar banza. In ya zo wurinki ki nutsu, kin ji ko? To wannan hira da suka yi ita ce a ranta lokacin da Alhaji Abubakar yake yin wannan magana, amma da yake dama Saudatu mai hankali ce sai ya zamanto ba sai an gargaɗe ta ba, tunda kuwa halinta ne. To tana wannan tunani ne sai ta ji Alhaji Abubakar yana cewa da ita, Saudatu, wanne irin ra'ayi ne da ke game da irin mijin da kike son ki aura? Kamar wane irin miji kake nufi? Ban gane ba. Ina nufin ma'aikacin gwamnati kika fi so ko kuma ɗan kasuwa, malami ko mai sarauta? Saudatu ta yi shiru tana juya wannan tambaya ta Alhaji Abubakar. Da ta ɗaga kanta kuma sai suka haɗa ido da shi, ta san lailai jiranta yake yi don ta ba shi amsa. Sai ta ce masa, ka san aure yin Allah ne, duk wanda Allah ya haɗa ni da shi shine abin sona. Shi ma a nan ta ba shi mamaki game da irin wannan amsa da ta ba shi. Hankalinsa ya ɗan kwanta kaɗan, amma duk da haka bai dakata a nan ba, sai ya ci gaba da cewa, to saurayi kike so ko kuma wanda yake da mata? Babu dai maganar tsoho a cikinsu, wanne kika fi amincewa da shi? Sanin asirin ɓoye ai sai Allah, ban san irin wanda Allah zai ƙadaro min na aura a cikinsu ba, shi zan aura, babu zaɓe a tare da ni. To a nan fa Alhaji Abubakar ya gyara zama, domin kuwa lokaci ne ya kamata ya gaya wa Saudatu shi ko wane ne da irin aikinsa da kuma yawan iyalinsa. A lokacin da ya fara yi wa Saudatu bayani har ya gama bata tofa masa komai ba, bata kuma tambaye shi komai ba, har sai da ya kawo aya sannan ya sake dubanta ya ce, to Saudatu, yaya kika gani? Kin ji dai tarin iyalina da kuma irin nauyin da yake kaina. Kina jin za ki iya aure na? Kina so na? Za ki iya miƙa mini rayuwarki da ƙuruciyarki don na samu abokiyar zama? Saudatu dai sai jikinta kawai ya yi sanyi, domin wannan tambaya ta Alhaji Abubakar tambaya ce amma kuma kamar da haɗi da roƙo, domin a yanda ya tsara wannan tambayar dole ne jikin wanda aka yi wa ya yi sanyi. Amma sai Saudatu ta ƙi bashi amsa, ta canza tambayar ta ce da shi, Ka gama sanar da ni abin da ya kamata na sani, amma ka manta baka faɗa min muhimmin abin da ya kamata ka gaya mani ba. A nan jikin Alhaji Abubakar shi ma ya yi sanyi, nan da nan tsoro ya kama shi. A zuciyarsa yana roƙon Allah kada ta ce bata yarda da shi ba. Ya yi shiru yana tunanin abin da ya manta, bai gaya mata ba. A iyakar tunaninsa dai bai tuna ba. Nan da nan dai ransa ya fara ɓaci, ya dubi Saudatu ɗin kuma ya ga kanta a sunkuye ba ta kallonsa, sai ya ce da ita, Saudatu, me na manta ban gaya miki ba har da kika kasa bani amsar? Ko dai kina son korata ne, ba kya so na Saudatu? Saudatu cikin mamaki ta ɗago kanta ta kalle shi, shi kuwa dama ita yake kallo. Sai ya ci gaba da cewa, wato dai ba kya so na ɗin kenan, shi ya sa kika yi min wannan tambayar, kuma ko na haƙura kenan Saudatu? Sai kawai ya sunkuyar da nasa kan ƙasa. Saudatu cikin sauri ta ce, ba wai zancen ba na son ka ba ne, duk wannan bata taso ba. Tun da ka zo nan kake kiran suna ya fi sau nawa, amma abin mamaki ni ban san sunanka ba. Oho, haka ne kam, haba ko da na ji, ashe duk surutun nan da muke yi ban gaya miki sunana ba ko? To ki yi haƙuri, sunana Alhaji Abubakar Barau. Ina fatan kina son sunan Abubakar ko? Ai sunan yana da daraja sosai. Allah ko? To mu koma hiranmu ta ɗazu. Yaya kin amince? Kina so na Saudatu? Za ki iya zama da ni? Ai mutum baya ƙin mutum ɗan uwansa. Ina jin tun kafin a haife ki na san wannan kalmar. Ni na fi son ki buɗe bakinki, ki ba ni amsa cikakkiya kamar yadda na tambaye ki, domin aure ne ba a yi masa gunaguni. To, ina son ka, zan kuma iya zama da kai har ƙarshen rayuwata. Alhaji Abubakar ya ce, za ki iya ɗaukar halina kowane iri ne, ba za ki ƙosa da ni ba Saudatu? Ai ka san masu iya magana kan ce so hana ganin laifi. In dai har za ka riƙe ni da gaskiya, ni ma zan iya jure wa halinka kowane iri ne. Yauwa, alhamdulillahi, dama haka nake son na ji. Ni kuma in har kin yi mani abin da na ce ki yi, to har abada za mu zauna lafiya da ke. Duk abin da kike so zan miki, kin ji? Saudatu ta ce, to Allah ya sa haka ɗin ta samu. Alhaji Abubakar ya ce, idan Allah ya yarda za ta samu, kar ki yi tantama a kai, sai dai kuma akwai wani hanzari. Wani irin hanzari kuma? Ɗazu kin ce akwai kwallaye a ajiye. To tun da yake an amince da ni, ai sai a yi ƙoƙarin mayarwa da masu waɗancan nasu, don kuwa gobe zan kawo nawa. Ko ya kika gani? Haka ne kam, amma za a jinkirta mayar musu har sai nakan sun zo. To shi kenan, idan nawa sun zo, don Allah a yi ƙoƙarin mayar musu ɗin. A nan ne fa sai Alhaji Abubakar ya duba agogonsa, sai ya ga ƙarfe 12 saura kwata na dare. Abin ya ba shi mamaki ƙwarai, don kuwa bai yi tsammanin dare ya yi haka ba. Hirarsu da Saudatu dai ta yi masa daɗi kuma ransa ya kwanta. Tun tuni ya ji ta ce tana son sa kuma ta yi alkawarin zama aure tare da shi, kuma an ce ya fito. Yanzu dai shiri ya rage wa mai shiga rijiya kenan. Saboda haka sai Alhaji Abubakar ya ɗauko kuɗi a aljihunsa, ₦100, ya miƙa wa Saudatu, sannan ya ce da ita, kuma ya ce idan ta shiga gida ta faɗa musu cewa in Allah ya kai mu gobe zai turo mutane za su zo da daddare. Ki riƙe alkawari kin ji ko? Sai goben. Na ji kuma idan Allah ya yarda za a riƙe, Allah ya sa mu ga goben lafiya. A haka dai Alhaji Abubakar ya bar wannan masoyiya tasa. Duk irin abin da suka yi da ita kuwa sai Alhaji Abubakar yake tunawa har ya isa gida. Yana 12n dare har ta wuce. Ita kuwa Saudatu da ƙyar ta naɗe tabarma sannan ta shiga gida. Tana jan ƙafa kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. To masu sauraronmu, yau dai na ja mana lokaci, kuma in Allah ya yarda za mu dakata a nan a wannan kashi na 10 na wannan labari na Alhaki Kwikwiyo Ne, wanda Balaraba Ramat Yakubu ta rubuta.
In Allah ya yarda, nan gaba za mu tashi a kashi na 11. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta mu ce. A ci gaba da bibiyar mu, a yi subscribing kuma a yi liking, sannan a yi sharing wannan labari da muke gabatarwa. Sannan kuma muna da shirye-shirye masu dama, masu amfani, masu faɗakarwa a cikin wannan gidan talabijin tamu ta Fa'ida ta Kowa. Ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi.